Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari mai muhimmanci daga ministan ayyuka David Umahi. Ya bayyana cewa har naira biliyan 800 ba za ta isa gyaran lalatattun titunan Najeriya ba. Shin ko me ke faruwa? Kuma menene mafita? Ku biyo mu don ƙarin bayani. Ministan ayyuka David Umahi ya bayyana cewa matsalar titunan Najeriya ba wai kawai tana buƙatar kuɗi ba ne ba, amma tana buƙatar ingantaccen tsarin aikin gini da gyara. Ya ce kuɗaɗen da ake ware su kan ƙare ne ba tare da samun sakamako mai ɗorewa ba. Lalacewar tituna sakamakon rashin kulawa da tsarin aikin tituna da ba a inganta su. Babban ci gaba fannin gine-ginen tituna yana buƙatar ƙarin kuɗi da tsare-tsare masu inganci. Ministan ya bayyana cewa an ware maƙudan kuɗaɗe a shekarun baya don gyaran tituna, amma yawancinsu bai kai ga amfani mai kyau ba saboda matsalolin cin hanci da rashin inganci. Umahi ya jaddada cewa ana buƙatar sauyin tsari don mayar da hankali kan amfani da sabbin fasahohi wajen gina tituna masu ɗorewa. Ya yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su samar da ƙarin kuɗaɗe tare da tabbatar an yi amfani da su yadda ya kamata. Matsalar tituna a Najeriya tana buƙatar jajircewa daga ɓangarorin gwamnati da masu zaman kansu. Me kuke gani ya kamata a yi don ganin an magance wannan matsalar? Ku biyo mu a labaranmu na gaba domin jin wasu sabbin labaran. Sannan kuma kada ku manta ku danna subscribe, ku yi like da wannan bidiyo, sannan ku raba don yaɗa wannan muhimmiyar magana. Ku bar sharhin ku a ƙasa. Muna maraba da ra'ayoyinku. Muna godiya da kasancewarku tare da mu. Sai mun haɗu a wani labarin ko bidiyo na gaba. Mun gode.